Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan muhimman labaran da suka fi ɗaukar hankali a nan Amurka. Sunana Mahmud Lalo. Mutane 10 sun mutu sannan 30 sun ji rauni yayin da wata mota ta kutsa cikin taron jama'a a birnin New Orleans a nan Amurka a lokacin bikin shigowar sabon shekara. Za ku ji yadda aka tarbi sabon shekarar a dandalin Times Square da ke birnin New York, yayin da aka keɓe ranar da za a gudanar da jana'izar tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter. Mutane 10 ne suka mutu sannan 30 sun ji rauni yayin da wata mota ta kutsa cikin taron jama'a shahararren titin Canal da Bourbon a birnin New Orleans a farkon sa'o'i na sabon shekara a nan Amurka, in ji hukumar ba da agajin gaggawa ta NOLA Ready, wacce ke kula da sha'anin tsaro a birnin. Rundunar 'yan sanda a yankin a baya ta bayyana cewa sun kai ɗauki kan wani al'amari mai haɗari da ya kai ga salwantar rayuka, inda ta gargaɗi mutane da su nisanci yankin. Mai riƙe da mukamin magajin garin na New Orleans a lokacin kenan, wato Latoya Cantrell, take cewa, "Ina kira ga jama'a da su nisanci gine-gine takwas da ke titin Bourbon." Rundunar ta Nola Ready ta ce an kai waɗanda suka jikkata zuwa wasu asibitoci biyar da ke yankin a lokacin. Yayin da aka yi bukukuwan shigar sabuwar shekara a sassan duniya, a nan Amurka bikin da ake yi na tarbar sabuwar shekarar a dandalin Times Square da ke birnin New York shine abin da ya fi jan hankali kamar yadda ake gani a kowace shekara. Bikin na kunshe ne da wata al'ada da ta samo asali tun daga shekarar 1907, inda akan sako wata ƙwallo mai fitila yayin da ake ƙidaya daƙiƙoƙi na ƙarshe waɗanda suka kai ga shiga sabuwar shekarar ta 2025. Kiyasi ya nuna cewa dubban mutane ne suka halarci bikin duk da ruwan sama da aka yi ta yi a birnin a lokacin. Shugaba Joe Biden ya sanar da ranar da za a yi jana'izar tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter da ya rasu a ranar Lahadi, inda ya ayyana 9 ga watan Janairu, wato ranar Alhamis kenan, a matsayin ranar da za a yi jana'izar. Har ila yau Biden ya ayyana wannan rana a matsayin ranar makoki a duk faɗin Amurka. Yayin wani jawabi da ya yi a ranar Lahadin da Carter ya rasu, Biden ya kwatanta rashin tsohon shugaban ƙasar a matsayin babban abin alhini.
This is a sad day, but it brings back
Biden ya ce yau rana ce ta baƙin ciki, amma ta kawo mana tunanin abubuwan alheri da yawa. A ra'ayina, yau Amurka da duniya sun yi rashi na shugaba mai ban mamaki. Carter, tsohon shugaban ƙasa da ya fi daɗewa a raye, ya rasu ne a ranar Lahadi a gidansa da ke Plains a jihar Georgia. Yana da shekaru 100. To, ƙarshen shirin kenan na Duniyar Amurka, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. A huta lafiya.